Ingantaccen tarihin masoyinmu, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Al'arab kalma ce ta Larabci, asalin ma'anarta shine Sahara, gurin da yake ba shi da ruwa, ba shi da ciyawa, guri ne faƙo wanda ba zai yiwu a yi noma a cikinsa ba. Daga bisani sai aka wayi gari ana cewa Al'arab ana nufin mazauna wajen, wato al'ummar Larabawa. Malaman tarihi sun raba al'ummar Larabawa zuwa kaso uku. Kaso na farko, Al'arabul Ba'ida, Larabawan da suka halaka. Idan an ce alba'id mai alhamza a tsakiya, ana nufin abin da ya halaka, abin da ya riga ya mutu ya shuɗe, saɓanin alba'id mai al'ainun wanda yake nufin wanda ya nisa. Don haka idan aka ce al'arabul ba'ida, ana nufin Larabawan da suka ƙare, suka halaka, babu ambatansu, labarin su ma bai same mu ba. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, alam ya'tikum naba'ul ladhina min qablikum qaumi nuhin wa adin wa Thamud. Shin labari bai zo muku ba na waɗanda suka gabace ku, mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Samudawa, wa adin wa thamudin wallazina min ba'dihim, da 'yan bayansu wanda Allah ya ce la ya'lamuhum illa Allah, waɗanda babu wanda ya san su sai Allah. Ma'ana in ka ɗauki Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Nuhu wanda Allah da kansa ya ba da labarinsu, to akwai dubban Larabawa da Allah ya halitta da wasu al'ummomin da yawa sun shuɗe, ba wanda yake da labarinsu in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kaso na biyu su ne al'arabul ariba. Abin da ake nufi da al'arabul ariba, ana nufin Larabawa na asali, su ne Larabawan da suke daga tsatson Yashjub bin Ya'rub ibn Qahtan, wanda asalinsu mutanen Yaman ne. Su ne waɗanda suka zo suka sami Hajara babar Annabi Isma'ila, kamar yadda za mu ambata a gaba, suka yi maƙotaka da ita. Kaso na uku su ne al'arabul musta'ariba. Al'arabul musta'ariba su ne ƙabilun Larabawa wanda suka fito daga tsatson Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, wanda shi ba asalin Balarabe ba ne. Za mu ji ta ya aka yi hakan ta kasance. Waɗancan kaso na biyu, wato al'arabul ariba, waɗanda su ne Larabawan asalin Larabawa da suke daga ƙasar Yaman. Su ne kamar yadda muka ambata Larabawan da suka fito daga tsatson Yashjub bin Ya'rub ibn Qahtan. Ana musu laƙabi da al'arabul qahtaniya, nisba zuwa ga kakansu. Duk wanda kaji an ce masa al-qahtani, nisba ce zuwa ga wancan kaka daga cikin Larabawa waɗanda su ne al'arabu al'ariba. Wannan al'arabul ariba ɗin, ƙabilar su manya-manya tushe biyu ne. Na ɗaya akwai Himyar, na biyu akwai Kahlan. Ƙabilar Himyar ita ce ƙabilar da tafi yaɗuwa, tafi yawa a Yaman. Ita kuma ƙabilar Kahlan ita ma a Yaman take, to amma kuma sun yi hijira daga bisani, sun yi tafiye-tafiye a duniya. Ana kyautata zaton cewa faɗace-faɗacensu da 'yan uwansu Himyar shine ya kai su ga yin hijira, su ƙaura su bar yankinsu su shiga duniya. Wannan kaso na biyu, ƙabilar Kahlan, daga cikin tsatsansu ne aka samu Ausu da Khazraj, mutanen Madina. Ta ya aka yi suka zama mutanen Madina? Wannan ƙabila ta Kahlan daga ƙarƙashin 'ya'yan Qahtan sun yi hijira kamar yadda muka ambata, sun bar yankin Yaman sun shiga duniya a ƙarƙashin jagorancin shugabansu mai suna Amir bin Amru. Yayin da suka yi ta tafiye-tafiye daga wannan yanki zuwa wancan, daga nan suka faffantsama a duniya. Daga cikinsu an samu Tha'laba ibn Amru ya ɓangare da nasa 'ya'yan sun tattara sun koma Madina, wanda zuwansu Madina ne aka samu Haritha, daga 'ya'yan Haritha ne aka samu Ausu da Khazraj. Wannan shine dalilin zuwan ainihin Larabawan Yaman zuwa Madina. Don haka asalin ƙabilun Ausu da Khazraj asalinsu daga Al'arabul Qahtaniya suke a magana mafi inganci. Duk da yake wasu malaman tarihin suna cewa nasabarsu ta tike ne zuwa ga Adnan, wato suna cikin Al'arabul Musta'riba su ma, har ma wani daga cikin magabata cikin malamai ya yi rubutu akan haka. Daga cikin wannan ƙabila ta Kahlan akwai wani mai suna Harithatu ibn Amru, ya yi hijira shi ma da nasa 'ya'yan sun tike zuwa ga Makka, a inda a can suka tarar da akwai ƙabilar Jurhum, wanda wannan Harithatu bin Amru da muka ambata shi ake kira da suna Khuza'a.
To shine aka kira ‘'ya'yayensa da suna Banu Khuza'a. Yayin da Khuza'a suka je Makka suna so su mallaki garin, sai suka tarar da akwai ƙabilar Jurhum a cikin garin wanda ake kira da suna Aljarahuma. Wannan ƙabila ta Jurhum sun shafa ɗaruruwan shekaru a Ka'aba, amma matsalar su ɗaya shine suna zaluntar mutane, suna fashi su tare dukiyar mutane su ƙwace. Zalunci da ɓanna da suka riƙe, sai Allah ya sallada ƙabilar Khuza'a a kansu, suka zo suka afka musu da yaƙi, suka ci su da yaƙi, suka ƙwace garin. Wayannan ƙabila ta Khuza'a su ne asalin wanda suka fara zama a harami a bayan tafiyar Jurhum tun kafin zuwan Qurayshawa, wato Al-Arabul Adnaniyun. Wannan bayani kenan game da Al'arabu Al'ariba. Amma Al'arabul Musta'ariba, wanda muka ce su ne waɗanda asalinsu ba Larabawa ba ne, sun fito ne daga tsatson kakansu Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ba Balarabe ba ne, amma ta yaya aka yi suka zama Larabawa, har ma za ka ji ana cewa Ƙuraishawa su ne tatattun Larabawa, tare da cewa kuma asalin kakansu Annabi Ibrahim ba Balarabe ba ne? Za mu san hakan ne idan mun koma zuwa ga tarihin shi kansa Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismaila alaihi salam. Annabi Ibrahim mutumin ƙasar Iraki ne, a can yankin ɓangaren Kufa a wajen tekun Furatu. Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi hijira, ya bar garin Iraki ya koma garin Filistin, a inda ya mayar da Filistin a matsayin ita ce turakarsa, domin duk inda zai je ya yi yawon wa'azi ko ya kasuwanci, nan zai dawo. A irin tafiye-tafiyen da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake ne, ya tafi tare da matarsa Sara. A cikin wannan tafiya ne suka je wata ƙasa. Sarkin garin ya kasance azzalumi ne, mamugunci, mayan mata. Duk lokacin da ya ga wata kyakkyawan mace zai sa a zo da ita. In tana da aure sai ya sa a kashe mijin sai ya mallake ta. Yayin da wannan azzalumin sarki ya samu labarin shigowar Annabi Ibrahim garinsa, sai ya aika ya ce a je a zo masa da matarsa. Yayin da labari ya je wa Annabi Ibrahim, sai ya ce da ita, in kin je ki ce ke ‘yar uwata ce, domin duk duniya babu wani musulmi sai ni sai ke, don haka ke ‘yar uwata ce a musulunci. Sannan ya tashi yana ta addu'a Allah ya tsare matarsa daga sharrin wancan sarki. Yayin da ta shiga wajen wannan sarki yana zaune a kan kujerarsa, sai ya dube ta ya ga irin kyawun da Allah ya mata. Take a nan ya taso ya nufato inda take, sai ta roƙi Allah, ta nemi tsarin Allah daga sharrinsa. Take a nan Allah ya sa ƙasa ta riƙe masa ƙafafuwa, ya motsa gaba baya ya kasa. Sai ya fara magiya yana neman alfarma da cewa ta sa ƙasa ta sake shi. Sai ta ce, sai ta roƙa masa Allah, sai ƙasa ta sake shi. Sai ya koma ya zauna. Can shaiɗan ya ƙara ƙawata masa, ya taso a karo na biyu, ƙasa ta ƙara riƙe shi. A karo na uku ya riƙa magiya akan ta roƙa masa Allah ƙasa ta sake shi, ba zai sake ba. Haka aka yi. Bayan ƙasa ta sake shi, sai ya kirawo fadawa ya ce ku fitar da matan nan, aljana ce kuka kawo min, shaiɗaniya ce, sannan ku bata kyautar kuyanga ƙwaya ɗaya. Shine suka bata kyautar wata kuyanga. Ko kun san wace ce wannan kuyangar? Ita ce Hajara, babar Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Lokacin da Annabi Ibrahim ya wannan mata ta dawo Saratu ɗauke da kuyanga wajen Annabi Ibrahim, sai ya riƙa mamaki. Daga nan sai Sara ta bar wa Annabi Ibrahim kyautar wannan kuyanga, ta ce na ban ma ita kyauta fi sabilillahi. Shi kuma Annabi Ibrahim daga nan sai ‘yanta ta, sai mai da shi matarsa. Suna zaune tare da juna, sai dai bisa ƙaddarar Allah iya shekarun Sara da Annabi Ibrahim ba su taɓa samun rabo ba. Sai ga shi daga zuwan Hajara har ta samu rabo, wanda kishin ta ya tsananta, wanda hakan har ya kai ga abin da Allah ya ƙaddara a umarci Annabi Ibrahim da ya ɗauki Hajara ya kai ta can cikin daji, gurin da shine yake a matsayin Makka a yanzu. Dandanan Annabi Ibrahim ya bi umarnin Ubangijinsa, ya ɗauki Nana Hajara tare da ɗanta Ismaila, ya tafi da su ya ajiye su a wani guri wanda yake kwazazzabo ne, guri ne mai duwatsu wanda babu ruwa a gun balle shuke-shuke. Ya ajiye su a gindin wata bishiya, sannan ya ajiye musu jaka ta abinci da jaka ta ruwan sha. Yayin da ta masa magana ta ce, ya za ka kawo mu nan ka ajiye ka tafi? Ko ku Allah ne ya umarce ka da hakan? Sai ya ce mata, eh, Allah ne ya umarce shi da hakan. Sai ta ce, to je ka abinka, Allah da ya umarce ka ka kawo mu nan ba zai kunyata mu ba. Bata gushe da ita da ɗanta a wannan guri ba har sai da guzurinsu ya ƙare, ruwan shansu ya ƙare, sai suka shiga cikin hali na tsanani na ruwa, a inda ta tafi neman ruwa hau kan wancan dutse sako wannan, amma kuma bata samu komai ba. Bayan ta dawo ne bisa ƙaddarawa Ubangiji, sai ta sami Allah subhanahu wata'ala ya ɓuɓɓugo da ruwa A gurin da ɗanta Annabi Isma'ila yake yana kwance yana kuka, wanda wannan shine asalin ruwan Zamzam. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ruwan gudu yake yi, sai ta riƙa cewa Zamzam, ma'ana kaɗan kaɗan a yaren Ibro, Zamzam kaɗan kaɗan. Sai ruwan ya koma zubowa, ya koma yana zuba da kaɗan kaɗan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ji kan babar Isma'ila Hajara, ba dan ta ce kaɗan kaɗan ba, da ruwan Zamzam yana nan ya wadata yana gudu ko ina a cikin garin Makka. Bata gushe ba tana zaune a wannan guri ita kaɗai, daga ita sai ɗanta, ba sa cin komai, ba sa shan komai. Wannan ruwan Zamzam shine abincinsu, shine ruwan shansu. Shi ko ruwan Zamzam yana yin maganin yunwa kuma yana maganin kowace cuta, kamar yadda ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu ta'amu tu'min wa shafa'u suqumin, abinci ne mai maganin yunwa sannan magani ne mai warkar da kowace cuta. Ruwan Zamzam kenan. Manzon Allah ya ce ma'u Zamzam lima shuriba lah, wato ruwan Zamzam amfaninsa yana amfani da dukkan niyyar da aka sha. Shi yasa ma wani babban malami mai suna Sheikh Ahmad Al-Afandi, ɗaya daga malaman Iraki, ya rubuta littafi mai zaman kansa akan ruwan Zamzam da falalarsa da amfaninsa. Bari mu dakata a nan, idan Allah ya kai mu halka ta gaba za mu ji yanda Larabawan Qahtan daga cikin ƙabilar Himyar wanda suka taso daga Yaman suka zo wajen Nana Hajara suka zauna tare da ita, da yanda har garin Makka ya ginu, da bayani akan 'ya'yan Annabi Ismail da yanda suka faffantsama, da bayani daki-daki akan hakan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfana da. Amma kafin in muku sallama, ina kwaɗaitar da kai ya kai mai kallon wannan shiri, idan kai baƙo ne a wannan tasha, ka tabbatar ka danna subscriber sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin duk lokacin da ake gabatar da wannan shirin da sauran shirye-shirye muhimmai saƙo ya same ka. Na gode wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa.